Yau a jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suka fara tofa albarkacin bakin su game da matakin tayin sulhu da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi wa ƙungiyar 'yan tawayen Tubawa ta FPL ta hanyar aikawa da tawagar masu wato wasu hadimansa zuwa ga shugabannin ƙungiyar tawayen. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da cigaban wannan labarin a cikin rahoton da ya aiko mana.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ba ta fitar da wata sanarwa ba kan wannan batu. Amma wasu jihohi na kusa da gwamnati da ma na 'yan tawayen sun tabbatar da cewa shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya aika da tawagar waɗansu hadimansa manyan ƙabilar Tubawa ga shugabannin ƙabilar tawayen ta FPL domin yi musu tayin aje makamai da hawa teburin sulhu da gwamnatin ƙasar domin warware rikicin ta hanyar lumana. Bayanai dai sun nuna da cewa shugaba Tchiani ya ce a shirye yake ya saurare duk bukatun 'yan tawayen, amma banda maganar sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da ke tsare da kuma maganar kujerarsa ta mulki. Tuni kuma wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan mataki na neman sulhu. Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu goyon bayan shirin.
To wannan ya nuna muna lalle shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani mutum ne mai son zaman lahiya, kuma muna goyon bayan shugaba Tchiani na ba ƙungiyar FPL kawai ba. Duk wasu ƙungiyoyi waɗanda suka ɗauki makamai kan gwamnatin tamu ta CNSP da ƙasarmu ta Niger, muna fata su ashe makamai, Chinese kuma ya iza a yi magana da su, su dawo gida a taru gaba ɗaya a yi ma Nijar aiki, mu kare ƙasarmu, mu kare iyalanmu, mu kare arzikin ƙasarmu.
To amma wasu daga cikin masu adawa da mulkin sojan Nijar cewa suke tattaunawar da ƙungiyar tawayen FPL kawai na ƙara tabbatar da cewa maganar man fetur ce kawai yake a gaban hukumar mulkin sojan ƙasar. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Sanin Muhammadu da kuma Malam Musa Mumuni.
Ba ai ba su ɗaya ba ne waɗanda suke barazana ga tsaron ƙasa. Akwai ma wanda ke garkuwa ma da sozawan Nijar, kuma su wannan 'yan tawayen ba wani abin da suka nema ba, suka ce a saki mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, kuma a dawo a tafarkin demokradiyya. Menene alaihi a ciki? Kuma mun saurare su da ya dama suna cewa wai 'yan tawayen Bazoum, wannan ƙarya ne. Kowa ya san Mahmud Sala militan kin dabar wani parti ne kahin ma shi ka ɗaukan makamai.
Gwammace su tattauna da ƙungiya ta FPL ba komai ba ne saboda petrol ne, tunda ƙungiya ta FPL ita ta ɗauki alhakin kai hari saman bututun mai. Kenan babu dama mun gaya muku abun da ya kasu bisa iko sai zancen man nan.
To amma kasancewar akwai waɗansu ƙungiyoyin tawaye huɗu da suka ayyana kansu a ƙasar ta Nijar daula da ta FPL, to kowace fassara za a iya yi wa matakin shugaba Tchiani na neman tattaunawa da ƙungiyar ta FPL kaɗai a yanzu? Malam Abdurrahman Alkasum mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar ta Nijar.
Wannan kaga tana barazana ga tattalin arziki tunda ta kai hari ga bututun mai, kuma illashi zai taɓa yanayi, zai taɓa kiwo, zai taɓa noma. Kenan wani abu ne wanda dole a tattauna da wanda yake iya barazana bisa kan wannan abu. Idan tattauna bata biya buƙata ba, dole magance su sai da ƙarfin soji.
Bayanai dai sun nuna da cewa ƙungiyar tawayen ta FPL ta ce a shirye take ta hau teburin sulhu da gwamnatin ƙasar ta Nijar, amma a bisa sharaɗin shiga tsakanin wata ƙasa ta daban wacce amma kar ta kasance mamba a ƙungiyar AES, wato Mali ko Burkina Faso. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya Nijar, ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka tafka ya haifar da lalacewar gidaje da hanyoyin sufuri har ma da asarar rayuka. Ko baya ga barazana da ibtila'in ambaliyar ruwa ke yi ga fannin samar da abinci. Wakilinmu na jihar Tawa a jamhuriyar ta Nijar, Isu Humamma, ya aiko mana da rahoto a kai.
Kamar dai da hukumar kula da muhalli da yanayi ta ƙasa da ƙasa ta yi gargaɗi tun a farkon sabuwar shekara, to lalle babu shakka a shekarar bana an samu adadin ruwan sama mai yawan gaske, wanda ma wasu ke nuna cewar an jima ba a samu makamantan irinsu ba, kamar yadda waɗannan mutanen da na tarda ruwan sun hana su wucewa a wata gadar da ta rubuce ke cewa.
Ba a taɓa samun ruwa wanda sun ka saka bana ba. Eh, tun da cikin mulkin Mamman Usman sun ka taɓa zakkuwa da ɗan ƙarhi, bayan shi sai waɗangar sun ka zaka.
Ni dai ta hena nake ana shaye da ni. Ina lalabe da cine sannu sannu hannu kawo nan. Ba akwai wata shekara da an kai ruwa kamar hakan ga, amma bayan haka nan ba mu ƙara gani ba.
Hatta a gonakai da lambuna inda ake noman kayan ɗanyi, ruwan sun yi awon gaba da su, yayin da ɗan ruwan magidata ne suka rasa matsugunninsu sakamakon ambaliyar ruwan saman. To sai dai kuma wani babban ƙalubale shine rubcewar muhimman hanyoyin da motocin ke amfani da su.
Wajen shigo da abubuwan masarufi musamman daga ƙasashen waje, inda kowane wata ɗaruruwan motoci ne ke shigowa da abinci da wasu kayayyakin masarufi daga ƙasar Algeria, abin da ya tsawwala farashin su, in shi Abubakar, wani mai shagon da ke sai da kayayyakin na Algeria.
Damana ta gaskiya ana dan samu raganin su kaɗan saboda hanyoyi waɗanda da ake bi ruwa sun bi sun mamaye komai gaskiya, kuma ana ɗan ɗaukar lokaci kamin kaya su zaka saboda babu hayya, rashin kyau hayya.
To ko da yake dai ga ƙungiyar 'yan kasuwa ta jiha suna sa ran gwamnatin za ta ɗau matakan gaugawa domin magance wannan matsalar, in ji Alhaji Allah Muhammadu, jagoran ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta jiha.
Za a iya a samu 'yan matsaloli na karamcin shigowa da kayayyaki saboda abin ga duk inda wurare nan sun ka kace, na san insha Allah gwamnati za ta ɗauki matakai da gaugawa yadda za a samu a gyara abin, yadda abin ba zai kai matsala iri yadda ake tunanin shigowa da kayayyakin abinci ba yayi karamci.
Wannan ne kai babbar ƙungiyar masu manyan motoci bayyana matuƙar damuwarsu ta bakin mukaddashin ƙungiyar a matakin jiha, Alhaji Sha'ibu Mamidu.
To gaskiya bana mun samu matsaloli na hanyoyi tsakanin Agadez da Arlit da Shintabara da la mutane sun samu tsadar, mutane na mace. Don duk abin da ka sani za ka sayi jika 5, yanzu farashi ne ya kai jika 8. Duk inda hayya take, hayya ta gabci. Don duk hayya da za a ci ka zaka kai kwana 2 kana tsaye bisa gare ta, to akwai matsala.
To su ma dai hanyoyin da ke zuwa karkara ba su tsira ba, inda da dama suka dace, in ji Sanusi Wakal, wani tsohon direban ƙauye.
Ko da ƙawa mutum bai iya shigowa in dai har kana tsoron ruwan. Mutane na akwai masu tsallakowan mutane ruwa. Direbobi cikin kashi 100, kishi 10 na ga juya, kishi 80 da goma duka suna zamne suna dibin abin da Allah ya yi. Saboda wasu motocin su ma suna bakin ruwa. So rasa yadda za su yi ma su samu ko da su shigo da motocin nama cikin mahallinsu.
To sai dai kuma yanzu haka ana zaman makoki a nan Tawa bayan da ruwan suka yi awon gaba da wata motar da ke shaƙe da 'yan kasuwa da suka fito daga kasuwannin ƙauye, kamar yadda Alhaji Sha'ibu Mamidu ya tabbatarwa tashar DW.
Zaman da ake je dare masu cin kasuwar Talamsa wallahi sun shiga cikin wata hadama, ana ciya fiye da mutum 20 wanda sun karasu cikin ruwan nan. Allah sa aljanna ta amma kuma su.
Hukumomin jihar dai sun ziyarci gurare daban-daban inda ake fuskantar matsalar datsewar hanyoyin, yayin da aka jibge ɗaruruwan da suka rasa matsugunansu a harabar makarantu daban-daban. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To ibtila'in ambaliyar ruwan da ya auku a